Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Shin So Ɗaya Ne, wallafar Hafsat Hafnan. Momi ce ta yi sallama ta shigo ɗakin riƙe da hannun Jasmine. Muka amsa mata sallamar ta cike da fara'a, ta ce, "Takwarata, sannun ku da zuwa. Ku ne da wani ɗawainiya haka da yawa? Aiko zuwa gaisuwar da kuka yi ya wadatar, ba sai kun yi wata hidima ba. An gode, Allah ya saka da alkhairi." Kai na a sunkuye na amsa cike da kunya na ce, "Haba Momi, wannan ai ba wani abu ba ne, Allah dai ya yi masa aikin gafara." Ta ce, "Amin summa amin. Yanzu nan dan gidan nawa ya same ni yayi min bayanin ki da kyau. Wai ashe ke friend ɗinsa ce daga Zaria." Da sauri na ɗago kai muka shiga kallon juna ni da Ashqueen da kuma Suhaima, kafin na mai da kallo na zuwa ga Hanan, wacce na ga ta yi saurin ɗauke kanta daga kallon da nake mata. "Eh, haka ne Mommy." Na samu kaina da jin wata irin in'ina a yayin maida mata da amsar tambayar ta. Sallama aka yi aka shigo aka ce, "Mommy, ki zo, kin yi baki suna jiran ki a falo." Da sauri na ɗago kaina na zuba wa halittar da ya shigo ɗakin, wanda shine wanda ya yi wannan furucin. Zan iya cewa tunda nake a rayuwata ban taɓa ganin namiji mai kyau, hankali da nutsuwa ba kamar wannan. Dan ya yi wa Momi furucin nan a nutse. A take nan na ji kawai ya burge ni. "To injiniya, gani nan zuwa." Idanuwanmu suka haɗe a yayin da ya juya zai fita. A hankali ya furta, "Sannunku," wanda idan ba wai ka kasa kunnuwanka ba ne, to tabbas ba za ka iya jin me ya faɗa ba. A zuciyata na ce, na san ko ba a faɗa min ba, wannan shine Injiniya Mahmud Mustapha ɗin da Hanan take magana a kansa. Mami ta miƙe tana faɗin, "Dan Allah ku yi haƙuri, ina zuwa." Ta fice a yayin da Jasmine ta bi bayanta. Magana muke son mu yi tsakaninmu, amma shigowar Hanan wurin ya hana mu. Hanan ta ce, "Anti, yaya na jiran ki a waje, wai ki zo please." Kallon su Ashqueen na yi, Ashqueen ɗin ta yi min signal alaman naje. Kallon Hanan na yi sannan na furta, "To mu je." A hankali na miƙe na bayanta muka fice daga ɗakin. Tunanin abubuwa barkatai suka bi suka yi min yawa a game da Mubin, saboda ni ban ga wani kwakwaran bayani da ya yi wa 'yan uwansa a game da ni ba, don zan iya cewa kamar Hanan ɗin ce kawai ta san relationship ɗin da ke tsakanina da shi. To wai me ke shirin faruwa da ni ne? Tambayar da na yi wa zuciyata kenan, wanda na tabbatar amsar tambayata yana tattare da Dr. Mubarak. So nake na yi wa Hanan tambayoyi, amma sai na samu kaina da jin nauyinta. Har ƙofar gida muka fito, a lokacin duk mazan da ke zaune a ƙofar gidan sun ɗan ragu. Juyowa ta yi ta kalle ni ta ce, "Anti, wancan ash colour ɗin motar shine a ciki. A nan zan barki, sai ki ƙara sake same shi." Idanuwa na ne suka kai gurin motar mu. Da sauri na tuna cewar tare fa da driver muka zo, kuma ni ban gan shi a wajen ba. Kafin na kai ga tambayar batunsa, kawai juyowar da zan yi sai na ga har ta shige cikin gida. Sannan a hankali na soma takawa zuwa gurin motar da ta yi min kwatance. Ina kaiwa gurin motar na ga ya fito yana faɗin, "Baby na, ɗan shigo mu je mu samu wuri mu yi magana. Na yi alƙawarin ba za mu wuce minti 30 ba." A hankali na furta, "Mubin, ta ya zan yadda da kai?" Cike da mamaki ya ce, "Fadima, kina nufin baki yarda da ni ba? Na rantse da wanda raina ke hannunsa, ba na nufin cutar da ke. So nake kawai na fayyace miki gaskiya akan Mubarak Mustapha da kike tare da. Don Allah Fadima, ki yadda da ni." A hankali na saukar da ajiyar zuciya na ce, "Shikenan, mu je tunda har kayan rantsuwa da Allah. Amma ka sani, idan har ka cutar da ni, tabbas iyayena ba za su taɓa yafe maka ba. Kuma ina so ka cika alƙawari please, kada mu wuce minti 30." Ya ce, "Fadima kenan, duk na ji ki." Tafi muke a cikin motar babu mai cewa ƙala. Har muka karasa fitowa daga cikin unguwar, sannan a hankali muka haye saman titi. Ya soma tuƙi cikin kwarewa a yayin da yake ta kakkaucewa ababen hawa. "Ina ka kai driver ɗinmu?" Na samu kaina da kawar da dogon shirin ta hanyar jefo masa wannan tambayar. Murmushin takaici na ga yayi gami da faɗin, "Zara kenan, ga dukkan alamu ya nuna kwata-kwata baki yadda da ni ba. Direban ku na ɗakin mai gadin mu yana ɗan hutawa." A cikin yanayin damuwa na ce, "To idan ya fito yana nema nafa, ko kuma idan ya ga dawowar mu a mota, wani irin fassara kake tunanin zai yi a game da fitar da nai da kai?" Ganin bai da niyyar cewa komai ya sanya ni faɗin, "Mubin, ka yi magana for God's sake." Ya ce, "Don Allah Fadima, ki ba wa zuciyarki hutu mana da waɗannan tambayoyin. Ki bar yin abu kamar wata ƙaramar yarinya mana. Tun tasowar mu kika addaben da wasu silly tambayoyinki wanda ke nuni da cewar lallai baki yadda da ni ba, sai ka ce sace ki zan yi? Wa ya sani abu a duhu?" Na faɗa hakan cikin tsananin ɓacin rai.
Gani na ya ci wani wawan birki wanda kaɗan ya rage ya bugi bayan wata mota a dalilin furucin da ya ji nayi. Cikin tsananin ɓacin rai na ji ya ce, "Fadima, kin ga abin da furucin ki ya so haifarwa ko? Wallahi bana jin daɗin yadda baki bani yarda ba. Shikenan, tunda baki yarda da ni ba kuma ba kya son sanin abin da nake son in gaya miki, yayi, mu koma gida kawai. Na sani dama haka kike so." Yadda ya yi maganar hakika ya matuƙar bani tausayi, don haka da sauri na ce, "No Mubin ɗina, I'm really sorry, ba zan ƙara ba. Abin da ya sa kaga sam hankali na ya kasa kwanciya da kai shine lura da na yi kamar baka yi wa family ɗinka ƙwaƙƙwaran bayani a kaina ba." Shiru na ɗanyi, can na ci gaba da cewa, shiru na ɗanyi, can na ci gaba da faɗin, "Mommy, Daddy, ƙawar mominki, ƙawata daga Zaria. Hanan, Jasmine, duka ina tsananin buƙatar amsoshin tambayoyi da gaggawa." A kasalance na ji ya furta, "Shikenan gimbiyata, bari in samu wuri in faka." Sai a lokacin ne na lura har mun kai inda yake son mu zo. Ɗago kaina na yi na zuba wa wani signboard idanuwa tare da karanta abin da aka rubuta a jikinsa. A daidai lokacin ne kuma ya ƙarasa yin parking ɗinsa, ya ce, "Baby, bismillah mu je." A tare muka fito, na soma kallon wurin kamar wata 'yar ƙauye, don hakika wurin yayi min kyau sosai, wanda har na kasa haƙuri na ce, "Ina ne nan kuma?" Murmushi yayi tare da faɗin, "'Yar ƙauye, nan shine ake kira da Grand Square, akwai supermarket da ice cream joint da dai sauransu. So yanzu mu je ɓangaren ice cream ɗin." Haka muka jera muna tafiya kamar wasu ma'aurata. Mutanen wajen sai kallon mu suke yi don na san mun matuƙar burge su. Kallon sararin samaniya na yi, na ga yadda ya haɗe rai. A tsorace na ce, "Mubin, hadari fa kuma, wallahi ina so a ce at least zuwa ƙarfe 1 mun kama hanya." Lakatar hanci na na ga yayi, wanda nake tunanin habit ɗinsa ne na yi wa mutum haka. Ya ce, "Matsoraciya, ruwa ba zai sako yanzu ba insha Allah. Kuma yanzu kina kallo 12 fa saura minti 5. Kar ki manta na ce miki ba za mu wuce minti 30 a nan ba, don haka kafin ƙarfe 1 mun koma gida, sai ku kama hanya." Shikenan ko? In kawai na iya cewa har muka shiga ice cream joint ɗin. Ya yi mana odarin vanilla ice cream, wanda sai da ya tambaye ni na ce masa shi nake so. Wani center plastic table muka nufa mai ɗauke da two plastic chairs. Zaman muke da wuya sai gashi an kawo mana ice cream ɗin shaƙe da robobi. Mubin ya biya, sannan muka hausha muna hira. Na ce, "Yauwa, za ka iya bani labarin gaskiya akan Dr. Mubarak Mustapha da ke zaune a gabana kamar yadda ka alƙawaranta?" Ya ce, "Of course, why not? Kamar yadda kika sani, sunana Dr. Mubarak Mustapha Muhammad, wanda yake aiki a Aminu Kano Teaching Hospital. Mahaifina retired custom ne, matansa guda biyu, Hajiya Fatima wacce ita ce ta farko, sannan kuma mahaifiyata Hajiya Khadija wacce ita ce amarya. Dukkaninsu hatta mahaifina duk Hausawa ne. Mahaifiyata na da shekaru kusan 6 kenan da rasuwa, gashi yau abbana ya bi sawunta." A hankali na furta, "Allah sarki, Allah ya ji kansu da rahama." Ya ce, "Amin Zara. ‘Ya'yan Hajiya Fatima su huɗu ne, Injiniya Mahmud Mustapha shine ɗanta na farko, sannan Anti Maryam ta yi aure, ‘ya'yanta biyu, sai Usman, sannan autarta Khairat. Ita ma yanzu haka tana gidan mijinta da ɗanta ɗaya. Mu biyu ne kacal a gurin mahaifiyata, ni da ‘yar ƙanwata Labiba." Da sauri na ce, "To shin wace ce Hanan a gare ka? Don na ga baka ambace ta a cikin family ɗinka ba, kuma ita da bakinta ta gaya min cewa ita ɗin ƙanwarka ce ta kusan biyar. Sannan kuma ta ce min Jasmine ɗiyar Injiniya Mahmud ce." Murmushi na ga yayi tare da faɗin, "Please Zara, kwantar da hankalinki, ki bi labari na daki daki, kar mu yi tsallake." Ya ci gaba da faɗin, Injiniya Mahmud shine babba kuma yana cikin wani hali na kuncin rayuwa a dalilin rasuwar matarsa wacce suke masifar ƙaunar juna. Shekarunta kusan 3 kenan da rasuwa, amma har yau jinsa yake yi kamar yau ta rasu. Allah sarki injiniya, tunda Zainab ta rasu har yau ya ƙi yin aure, gashi ba shi da ɗa da ita. Akan kawo masa 'yan mata kala-kala, amma sai ya ce shi bai ga mai kama da kuma hali irin na Zainab ɗinsa ba. Hakan da yake yi ne yasa aka zuba masa idanuwa kawai tare da sanya shi cikin addu'a. Cikin raunanniyar murya na ce, "Allah sarki, Allah ya kawo masa tallafin gaggawa, ita kuma Zainab Allah ya ji kanta." Tausayinsa kawai na ji ya lullaɓe min zuciyata. Ya ce, "Amin." Sannan ya ci gaba da cewa, "To daga shi sai Anti Maryam, sannan kuma ni Mubarak. Sauran duka ƙannena ne. Hajiya Fati wacce muke kira da Momi tana matuƙar ƙaunata. Ji take yi tamkar ita ce ta haife ni, don ma zan iya cewa kamar ta fi ƙaunata akan 'ya'yan da ta haifa. Hakika sun yi zaman lafiya da mahaifiyata. Kuma na san mahaifina har ya koma ga mahaliccinsa yana matuƙar alfahari da su. Ya isa haka nan, at least na san ɗan wani abu a kanka. Yanzu so nake yi ka amsa min tambayoyina. Daddy, Momi, ƙawar mominki, ƙawata daga Zaria. Kai, abu mafi muhimmanci shine fara bani labarin waɗannan mutane guda biyun da na lissafo." Na yi masa wannan tambayar cikin ƙosawa na ji zancen. A hankali na ji ya furta, "Idan na baki labarin Hanan da kuma Jasmine zai yi covering sauran tambayoyinki. Ma'ana a nan zaki samu amsoshin sauran tambayoyin.
Da kuma dalilin da yasa baki ga kin samu irin tarban da kika so samu ba. Da sauri na ce, "Then ina jin ka, bani labarinta, ka gaya min matsayinsa a cikin family ɗinka." Gyara zamansa na ga yayi, ido cikin ido yake kallo na. Kafin ya soma magana muka ji ƙarar tsawa, wanda ƙarar ba ƙaramin tsoratar da ni yayi ba. Kuma a daidai wannan lokacin text message ya shigo wayata daga Ash Queen kamar haka: "Malama, ina fata kina ganin hadari ko? Kuma yanzu ƙarfe 1 saura minti 15. Don Allah duk inda kike ki taso mu kama hanya, kada ruwan nan ya sako ba mu bar garin nan ba." Ina gama karantawa na ɗago kai a kiɗime ina kallon Mubin na ce, "Mubin, don Allah mu tafi kawai, kada ruwan nan ya sako ya tsayar da mu anan. Gashi Ash ta min text wai in ma ta so mu kama hanya kawai. Don haka dukan wani tattaunawa mu bar shi zuwa lokacin da kai zaka kawo min taka ziyarar." Na miƙe da niyyar tafiya. Da sauri na ji ya ce, "Don Allah Zara, ki tsaya ki saurare ni, don yau nake son mu yi ta ta ƙare." "No Mubin, ba zan iya sauraron ka yanzu ba, don gaba ɗaya hankalina ya karkata zuwa ga 'yan uwana da kuma can gida Zaria." Na faɗi hakan cikin ƙosawar son mu bar wajen. "Ko da kuwa zan faɗa miki cewar akwai dangantaka mai ƙarfi tsakanina da Hanan, shi ɗin ma ba za ki tsaya ki saurare ni ba?" Da sauri na kalle shi na koma na zauna da mataccen jiki. Cikin rashin kuzari na ce, "Ban fahimta ba, please ka fitar da ni daga cikin duhu." A hankali ya ci gaba da magana kamar baya sanyi. Ya ce, "Hanan matata ce, ba wai ƙanwata ba. Sannan kuma Jasmine 'yarmu ce." A kiɗima na miƙe ina faɗin, "What? Mubin, mai kunnuwa na suke jiye min? Mubin, dama ashe kana da aure, yaudara ta kawai kake sanyi, don Allah ka amsa ni." Na furta hakan hawaye sun fara zuba daga idanuwa na. Allah ma ya sa inda muka zauna babu mai jin abin da muke faɗa, sai dai a ga actions ɗinmu. Ya ce, "Don Allah Zara, take it easy, zan miki bayani." Cike da tsiwa na ce, "Bayanin me kuma za ka yi? Komai a nan is clear. Hanan matarka ce, Jasmine kuma ɗiyarka. Mubarak, ni dai kawai ka yadda ka riga da ka gama da rayuwata." Na ƙara shi magana ta cikin tausayawa kaina. Sannan a hankali na soma rera kuka mai tsuma zuciya. Sai da ya ƙyale na ɗan taɓa kukan nawa, maybe dan na samu nutsuwar zuciya ne. Domin an ce wani kukan yakan rage zafin da zuciya take yi. Don kaina na yi shiru na koma yin kukan zuci. Ganin na yi shiru ne ya ba shi damar ci gaba da faɗin, "Hanan ya ce ga wata ƙanwar Momi. Momi ita ce ta yi riƙonta tun tana yarinya har zuwa sanda ta mallaki hankalin kanta. Tun tana ƙaramarta yarinyar ta shaƙu da ni, ni ma hakan na shaƙu da ita. As time goes on, rayuwar mu ta wuce misali, wanda na lura ita yarinyar ma har ta kamu da matsanancin sona. Ni kuma har ga Allah soyayyarwa da kanwa kawai nake yi mata. Ganin ta kamu da matsananciyar soyayya ta ne yasa na so mu ƙaurace mata, don ba na son soyayyar ta yi mata yawa a cikin zuciya har ta zo ta yi mata illa. Ashe abin da ban sani ba kuwa shine, ashe dama can Momi ta kudura a ranta cewa za ta haɗa mu aure ni da Hanan ɗin. Sanda ta je wa mahaifinmu da ƙudurin nan, a nan take ya yi na'am da zancen tare da nuna mata lallai ya ma fi ta son wannan haɗi. Mahaifiyata kuwa ta ma riga da ta rasu kafin wannan zancen ya taso. Ko da yake na san koda tana da rai ba za ta hana faruwar hakan ba, don yadda suke zaman lafiya da Momi da kuma yadda ta ga Momi ke masifar ƙaunata, dole ta yi mata kara ta hanyar yin na'am da batun. Lokacin da aka tankaren da zancen, gaskiya ba zan iya ce miki na yi murna da batun ba, haka zalika ba zan iya ce miki ban yi murna ba. Amma dai na san daɗi na ɗaya, lokacin bani da wacce nake so, ma'ana bani da kowace budurwa, don ni am not after ladies at all. Don haka na amince Hanan ta zamo matata kamar yadda suke so, don nisan ba na iya yi wa Momi gardama. Amincewar da na yi da request ɗinta shine ya ƙara mata ƙaunata a zuciyarta, tare da ƙara min wani ƙima da daraja a idanuwanta. Ba a wani ɗau tsawon lokaci ba magana ta gama kankama, aka ba aka baza wa dangi cewar ni ne zan auri Hanan. A shekarar da Hanan ɗin ta kammala secondary school ɗinta, to a shekarar ne aka ɗaura mana aure. A yanzu haka a shekarar nan ne ta kammala School of Health ɗinta. Rayuwar aure na da Hanan rayuwa ce mai cike da tsafta da mutunta juna. Don Hanan yarinya ce mai hankali, ladabi da biyayya da kuma tarbiyya. Uwa uba ga haƙuri. Da farko farkon auren mu bana yadda mu zauna kusa da juna ko na bari wata dogon hira ta shiga tsakanina da ita, don har lokacin kallon kanwa nake mata. Amma sannan a hankali Hanan yarinya mai basira, ilimi da kuma wayo. Ta san yadda ta yi ta koya min yadda zan so ta, wanda hakan ne ya janyo na so mu haɗa shimfiɗa ɗaya da ita har muka samu haihuwar mai sunan Momi, wato Fatima Jasmine. My Zara, I'm so sorry. Na san cewa za ki ji zafin abin da na yi miki, amma ya zama dole ne in gaya miki gaskiya. Cike da takaici na ce, "Kar ka wani damu, amma yanzu dai faɗa min wani irin basaje kuka haɗa kai da ita a kaina, don na lura a cikin dukkan family ɗinka kamar ita kaɗai ce kawai ta san da alaƙar da ke tsakanina da kai." Kafin ya kai gaba ni amsar tambaya ta, wayata ta hau ringing. Ummu Fadima na gani akan screen ɗin wayar. Gabana ne ya hau faɗuwa, cikin lokaci kankani na nemi hankalina na rasa don fargaba.
Da ƙyar na iya danna wurin receive tare da makala wayar a kunne. Kafin na kai ga yin magana na ji ta ce, "Yar Karimatu, ina fatan dai kun soma shirin tahowa, domin yanzu ƙarfe 1 ta wuce." Jin ta ambaci ƙarfe 1 ta wuce ya sanya ni gwalalo idanuwa waje ina kallon Mubin. Na dai samu kaina da furta, "Insha Allahu Ummu Fadima, yanzu nan muke shirin tahowa." "Good, Allah ya kawo ku lafiya. Dan Allah ki mika saƙon gaisuwa ta ga sarikina." Murmushin takaici ne tare da furta mata "Okay" kawai, sannan ta kashe wayar. A zuciyata na ce, "Ummu Fadima, Mubarak da ke zaune a gabana ba na tsammanin zai taɓa iya zama sarkinki, kasancewar yana da mata har ma da rabuwa tsakaninsu, kuma kin sha faɗa mana cewar insha Allahu ke ɗin ba za ki taɓa yadda 'ya'yanki su auri mai mata ba, sai dai a zo a same su daga baya. If possible ma a aure su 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 kaɗai, no second wife. Na san ba za ki taɓa bari na auri Mubarak ba. Gashi ni kuma ina son sa, sai dai ban tabbatar da cewa ko zai iya aure na ba ma, yadda na lura kamar soyayya ta da shi sirri ne. Danginsa ba su da masaniya, sai matarsa wacce hankali ba zai iya ɗaukar kalar takun basajan da aka ɗaura ta akai ba. Maybe ma yaudara ta kurum yake shirin yi. Hala Umma ce hakan na ji ya faɗa. Kai kawai na ɗaga masa alamar e tare da saurin miƙewa ina faɗin, "Mubin, idan kana wa Allah ka tashi mu tafi, yanzu ƙarfe 1 ta wuce." Kafin na gama rufe bakina sai kawai ji muka yi an kece da ruwan sama tamkar da bakin ƙwarya. Cike da tausayin kaina na share hawayen da suka zubo min. Sannan na ce, "Mubin, kaga burinka ya cika ko? Tun ɗazu na ce maka ka tashi mu tafi kada ruwan nan ya tsare mu a nan, amma ka ƙiji. Gashi irin wannan ruwan kafin ya tsaya sai a hankali. Yanzu wani lokaci kake son mu bar Kano har mu kai Zaria a yau ɗin nan kafin Abba ya koma gida?" Zai yi magana kenan muka ji ƙarar text message ya shigo wayata. Ashkun ce ta ƙara turo sako kamar haka: "Yanzu na san kina cike da farin ciki tun daga har ruwa ya sako ya same mu a garin mutane. Kin ga kuwa sai ki zuba ruwa a ƙasa ki sha dan murna, saboda kina tare da man ɗinki, don haka baki da wani sauran damuwa." Guntun tsaki na ja tare da furta, "Banza mara haƙuri kawai. Ina ma a ce ke ce a irin halin da nake ciki, ai da sai na ga yadda zaki." Share saƙon na yi ba tare da na maida mata reply ba. Sai ma kashe wayar da na yi gaba ɗaya. "My Zara, please, I'm so sorry. Duk ni ne na sanya ki cikin halin da kike a yanzu, amma mu dan ƙara haƙuri, insha Allah ruwan zai tsaya." Na yi masa tambayar nan cikin takaici. "Very soon insha Allah," a cewarsa. Allah ya sa, kawai ni na iya cewa. Nan ya ci gaba da tatsuniyar gizonsa, "A ranar farko da na soma jin muryarki a waya ban ma fa ganki ba kenan, amma a ranar na soma experiencing abin da ake kira da na gani kuma ina so. Ma'ana a ranar na ga macen da na ji a lokaci guda na soma santa, saboda Hanan zaɓin iyayena ce, kuma sai bayan aure na soma santa, amma ke kuma ni na gani na ce ina so. Hakan ya sa na kasa haƙuri sai da na bayyana wa Hanan batunki, wanda tuni ni da ke mun riga da mun yi nisa a soyayya. Hakika zan iya cewa Hanan ta shiga wani hali lokacin da na yi mata zancenki, wanda ni kaina sai da na yi matuƙar tausaya mata, amma ina idanuwa na sun riga da sun makance da soyayyarki, balle in ce zan yi backup don tausayinta. Ita ce wacce ta bani shawarar na je na sanarwa da sa'ab bazancenki, don ita a shirye take ta zauna da ke idan har sun amince, don ita ta fi ni ƙaunar abin da nake so. Tuna mata da huɗubar momi a gare ni na yi, a inda take yawan cewa, 'Mubarak, wallahi ban yadda ko da wasa ka haɗa Hanan da wata ƴa mace ba ko bayan raina. Kar in ji kuma kar na ga ka ci amanar ta ta hanyar yin wata budurwa a gefe.' Da sauri na tar numfashinsa, wato yanzu ni ce side chick ɗin kenan? Ya ce, "No my dear, to me you are not. Dalilin da ya sa muka ɓoye wa kowa na dangi na relationship ɗina da ke kenan, gudun rigima, tunda Hanan kaɗai ake so ta zauna a gidana, amma with time zan san yadda zan yi in ɓullo musu da batunki." Haba, yanzu na gano bakin zaren, ka ce dalilin da ya sa ban ga an tarbe ni da kyau a matsayin budurwarka ba kenan. Kai da matarka ne kuka shirya basaji a zuwan ni friend ɗinka ce, daughter ɗinku kuma kuka faɗa mata cewar ƙawar mominta ce ni. Wow, bravo! Gaskiya kun yi ƙoƙari fa, kun burge ni, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Ina fatan ka kwana da sanin cewar ni ka cuta ko? Me yasa baka taɓa faɗa min cewa kana da aure ba har sai da ka bari ka gama gina soyayyarka a cikin zuciyata ta yadda ka san ba zan taɓa iya rabuwa da kai ba? Wani irin zalunci ne wannan? Sai ya ce, "Da na kuskura na faɗa miki hakan, na san da kin rabu da ni. Wanda na kwana da sanin cewar ba zan iya rayuwa babu ke ba, saboda san da nake miki Zara, so ne wanda ruwa ba zai iya kashe kishinta ba. Ga ki da sunan momina da kuma 'yata. Hakan shi ya taimaka wajen daɗa min muguwar ƙaunarki a zuciyata." Ni ko na ce masa, "Believe me idan na ce maka ko a yanzu ni ban makara wajen rabuwa da kai ba." Na furta hakan wanda na tabbatar ni kaina ba da tabbas akan abin da na faɗa ɗin. Ya ce, "Zara, wallahi ki yadda da ni, ba za ki iya rayuwa babu ni ba." Ya faɗa hakan yana kallon ƙwayar idanuwana, wanda hakan ba ƙaramin sanya jikina sanyi yayi ba. Kasa furta komai na yi.
Sai aikin kallon juna muke yi cike da shauƙin su. A yayin da kowannenmu da abin da yake ji a zuciyarsa a gamar ɗan uwansa. A daidai lokacin kuma ruwan da ake ta tsulawa ya ɗauke, wanda ba zan iya faɗin awanni nawa aka ɗauka ana yin sa ba. Amma abin da na sani dai shine mun daɗe a zaune a cikin wannan joint ɗin. Samun kaina nai da katse mana wannan sweet moment ɗin ta hanyar faɗin, "Mubin, don Allah tashi mu tafi, ruwan ya tsaya. Don ban ga dalilin da zai sa in ci gaba da ɓata lokaci na a nan ba, bayan na san da cewa ba aure na za ka yi ba." Na faɗa hakan in a romantic voice. Da sauri ya tari numfashi na ya ce, "Wa ya gaya miki? Wallahi Zara, ke ce matar da nake mafarki akan ta kullum. Wallahi da a ce ni da ke mun soma soyayya kafin Momi ta kawo shawara haɗan da Hanan, to wallahi da ke kaɗai kawai zan aura. Amma Allah shi kaɗai ya san daidai da ya sanya hakan ta faru. Dama can an riga da an rubuta cewar Hanan dole ta zama matata kafin ke, saboda Zara aurenki nake so na yi, sai dai idan ke ce kika guje ni. Amma fa ki sani cewar muddin kika guje ni, to tabbas rayuwata ta zo ƙarshe." Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade